Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunka da kasancewa da mu a wannan lokaci. Ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, amin. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu ba ta da wani aiki sai tankaɗo da rairayo da zaƙulo maka labarai na fagen wasannin ƙwallon ƙafa. Yau ma kamar kullum, ya kai mai sauraro, mun zo maka da labaran da dumi-dumin su sababbi. Sai dai kafin mu tsunduma cikin shirin namu, ya kai mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ina fatan za ka kalli hannunka na dama kasan bidiyon wajen da aka rubuta subscribing, ka dangwala mana, sannan kai mana like, domin haka shi zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗora da dumi-dumin su. Hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa domin mu kuma ci gaba da shiga lungu-lungu, sako-sako, muna neman muku labarai da dumi-dumin su, muna kawo muku da zarar sun samu. Mun gode. Ya kai mai sauraro, a cikin shirin namu na yau za ka ji cewa ƙungiyar Barcelona ta shiga sahun clubs da suke zawarcin ɗan wasan da ake ganin zai zama wani babban tauraro a nan gaba, wato ɗan wasa Ryan Bardghji. Ƙaramin yaro ne mai shekara 15 kuma ƙani ne ga ɗan wasan FC Copenhagen, wato Roony Bardghji. Ryan, wanda ya cika shekara 16 a watan Nuwamba, zai cika shekara 16, yana cikin shirin zama ɗan wasa kyauta domin kwantiraginsa da FC Copenhagen na shirin ƙarewa. Wannan ya sa yanzu kulob da dama daga Turai, ciki har da irin su Barcelona, suke fara ƙulla tsare-tsare na musamman domin ɗaukarsa cikin lokaci. Barca youth recruitment department are said to be impressed with his intelligence on the ball, technical skill and positional awareness despite his very young age.
A cewar rahotanni daga ƙasashen Scandinavia, Ryan yana da fasaha da hankali da ke kama da na Rooney, kuma yana ƙara ɗaukaka a idon manyan 'yan ƙwallo na scout na duniya. Wasunsu har suna kiransa da suna "Little Maestro from Malmo".
Ko da yake kulob ɗin FC Copenhagen na ƙoƙarin tsawaita masa kwantiragi, amma har yanzu ba su cimma matsaya da iyalansa ba. Wannan ya sa lamarin ke a buɗe, kuma ƙungiyoyi irin su Ajax, Bayern Munich, PSG da Juventus na laɓe daga gefe, amma kuma Barcelona fa ita ce wadda ta yi sauri ta fara motsin gaske ga wannan yaro. Me yasa Barcelona ke da sha'awar wannan yaron kuma bayan duk 'yan wasan da suke da su? Barcelona na da tsarin bunƙasa matasa wanda ya haifar da taurari irin su yaro Lamine Yamal, Gavi da kuma Fermin. Ryan na iya kasancewa sabon yaron da zai shigo cikin wannan tafiya ta La Masia, inda zai iya samun tarbiyya da ta dace don ya zama babban ɗan wasa a nan gaba. Wannan yaro ba kawai yana da fasaha ba ne, amma yana da hankali da ya zarce na shekaru fa 15, in ji wani scout daga Catalonia. If Barca can sign him, they will get a jump before anyone else do it. Mai sauraro, wani hanzari ba gudu ba, abin da nake so ka sani, kamar yadda yake a rubuce aka saba kuma yake a ƙa'ida, dole ne a jira har sai yaro ya cika shekara 16 kafin a ƙulla kwantiragi na doka, amma har yanzu akwai dama a sa hannu da yarjejeniyar farko wanda za ta fara aiki daga ranar da ya cika shekarunsa 16. Za mu ci gaba da bibiyar wannan labarin domin kawo muku cikakken bayani idan an cimma yarjejeniya tsakanin Barcelona da iyalan Ryan Bardghji. Ko Barcelona za ta iya kawo wani yaro Yamal ɗin daga arewacin duniya? Lokaci ne kawai zai gaya mana, mu namu ido ne za mu zira ido, kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin. Da zarar an samu wani canji game da al'amuran yaron ya samu damar zuwa Barcelona, za mu sanar da kai mai sauraro da ma wasu labaran in ma wata ƙungiyar ya tafi ko ma dai menene. Mai sauraro, ka jiraye mu, ka bibiye mu, kai mana subscribing, da zarar labari ya zo za ka samu. Ya kai mai sauraro, a nan kuma za ka ji cewa wannan shahararren gwarzon ɗan wasan mai canza fasalin wasa da salo da dariya da yin kwalliya yayin da ake tsakiyar fafata ƙwallon ƙafa, ba fa kawai ƙwallo yake bugawa ba, yana ƙirƙira ɗan wasan kwaikwayo ne a fili, wato ɗan wasa Neymar Jr. Ka sani ya kai mai sauraro, Neymar ba kawai lamba 10 ba ne ba, shi ne alamar jin daɗin ƙwallon ƙafa. Kallo daga gare shi yana iya sauya dukkanin jin daɗin wasa. When Neymar is on the field, football becomes art. Daga Santos zuwa Barcelona, inda ya buga ƙwallo tare da su Messi da Suarez, a PSG ya buga tare da su Mbappe, kuma yanzu gashi Al Hilal. Wannan bawan Allah ya bar tarihi a ko'ina inda ya taka. Idan ana maganar bature da style da fancy da kwalliya a cikin ƙwallo, to Neymar shine cikakken misali. Yana dribble kamar ana wasa da ruwa, passing ɗinsa kamar walƙiya, idan zai ci bal kai ka ce a tunani kawai aka yi bal ɗin. Love him or hate him, Neymar ya riga ya saka sunansa a cikin jerin manyan 'yan wasa na duniya da ba za a taɓa mantawa da su ba. Brazil showman, football entertainer, the Timber King. Kuma mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Atletico Madrid sun samu sabon tauraro daga ƙasar Argentina, wato Thiago Almada ya rattaba hannu a matsayin sabon ɗan wasansu daga Atlanta United zuwa Wanda Metropolitano. Yana shirin ci gaba da rawar gani a ƙarƙashin Diego Simeone. Yana da fasaha da hangen nesa a filin wasa. Wannan ba kawai saye ba ne ba, alamar ƙarfin kulob ne. Ya fito daga cikin tawagar Argentina da ta lashe gasar kofin duniya, yanzu kuma zai kawo samba da salo zuwa tsakiyar filin Atletico Madrid.
Za mu sanya ido mu ga wace irin rawa da gudunmawa zai bayar a tsakiyar filin Atletico Madrid. Ku ci gaba da bibiyar mu, mai sauraro, ko da ba ka kallon ƙafa, in dai kana bibiyar mu, to labari fa sai dai ka ba wani, ba dai a baka ba. Na kuma mai sauraro, mun zo maka da labari mai abin alhini da tausayawa, musamman ga magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda za ka ji cewa tsohon golan su Ter Stegen na tunanin shiga tiyata domin warware matsalolin bayansa, wato ciwon bayan da yake fama da shi, yana tunanin zai shiga a yi masa tiyata. Idan ya yanke shawarar yin tiyata, akwai yiwuwar ya ɗau lokaci mai tsawo. Wato dai zai ɓata watanni da yawa a ƙasa, wannan kuma na iya sa Barcelona ta cire sunansa daga cikin rijista, kamar yadda su kansu Barcelona suka tabbatar, domin buɗe wurinsu su yi rijista wa ɗan wasa Joan Garcia a matsayin sabon golan kulob ɗin, sannan su yi wata sabuwar siyayya a kasuwa kafin kakar siyayya ta rufe a fara sabuwar kakar wasa. Wannan na nufin za a iya fara kakar ba tare da gwarzon golan ba, kuma hakan na iya tasiri sosai a shirin Xavi. Ter Stegen dai ya daɗe yana fama da ciwon baya, amma yanzu alamun sun nuna sai tiyata ce kawai mafita, ita ce za ta kawo masa sauƙi. To muna fatan Allah ya ba shi lafiya, idan ya shiga Allah fito da shi lafiya a yi aikin cikin nasara. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa, ko kuma na ce maka tsohon ɗan wasa, wato Thiago Alcantara, ana sa ran zai shiga cikin ƙungiyar masu horarwa a ƙarƙashin Hansi Flick a makoma makonni masu zuwa. Wannan mataki ne da ke nuni da cewa tsohon ɗan wasan Barcelona da kuma Liverpool zai fara sabon babi a rayuwarsa daga filin wasa zuwa gefen fili, amma har yanzu a cikin zuciyarsa akwai ƙwallon ƙafa, wato dai duk aiki ne da ya shafi ƙwallon ƙafa. Thiago ya buga wa Barcelona ƙwallo, Bayern Munich da kuma Liverpool, kuma ya taɓa zama ƙarƙashin Flick a Bayern Munich, inda suka ci Champions League tare, yanzu kuma suna haɗuwa da juna a matsayin koci da mataimakinsa. A brain on the pitch is becoming a brain on the bench. Masoya Barcelona, wannan haɗin na iya zama ginshiƙi mai ƙarfi a sabon ginin da Hansi Flick ke yi a Camp Nou. Thiago is coming, but this time with Clifford, not boots. Let us see what he is going to do. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyoyi daga Saudiyya, wato Saudi Pro League, na shirin miƙa tayin albashi mai firgitarwa, euro ɗaiɗaiɗaiɗai har euro biliyan 1 net ga ɗan wasa Vinicius Jr domin kwantiragin shekara 5. Tabɗijan babbar magana. Wannan fa na nufin cewa zai ringa karɓar a duk shekara zai ringa karɓar euro miliyan 200. A duk wata ɗaya zai ringa karɓar euro miliyan 16.6. A duk mako ɗaya zai ringa karɓar euro miliyan 3.8. A duk rana, kowace rana fa zai ringa karɓar euro 550,000. Tashin hankali. Lalle wannan ba ƙananun kuɗi ba ne ba. Wannan tayin ya zarce komai da aka saba gani. Ya kusa kai matsayin tauraruwar da ba za a iya bari ta tashi ba. Vinicius dai yana da alaƙa mai ƙarfi da Real Madrid, amma a baya an ji labarin cewa yana buƙatar sabuwar yarjejeniya ta babban albashi, wanda su kuma Madrid suka nuna sam ba za su iya wannan aiki ba. Wannan kuma na iya matsa masa lamba kan Real Madrid su gaggauta sabunta kwantaraginsa. Idan ba haka ba fa, tunda shi kuɗi yake buƙata, ga inda kuɗi can suke, zai je ya nemi kuɗinsa. Kuɗi ko kuma kofuna, wannan shine tambayar da ke gaban Vinicius Jr. Shin za a sasanta da ɗan wasa Vinicius Jr da ƙungiyar Real Madrid ya zauna ya ci gaba da murza leda, ko kuma zai tattara 'yan komatsansa, ya tattara kayansa, ya koma Saudi Pro League, ya je ya amshi kuɗaɗensa, ya ci gaba da murza leda a can? Ku biyo mu, da zarar da abin da ya faru za mu saka muku update da zafi zafin sa, labari da ɗumi-ɗumi ba wasa. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Real Madrid sun yanke hukuncin kada su sanya hannu kan tauraron matashin Ajax, wato Yahya Ozain, duk da cewa tattaunawa ta kai matakin ƙarshe kuma an yi gwajin lafiya daga wata jaridar Marca, amma wannan mataki ya zo da mamaki fa ganin yadda lamarin ya kusa kammaluwa gaba ɗaya. Matashin ɗan wasan Ajax ɗin dai na daga cikin waɗanda ake ganin za su iya haskawa a nan gaba, amma kuma Los Blancos sun fasa ɗaukarsa a ƙarshen ƙarshe. Babu bayani cikakke kan dalilin fasa ɗaukarsa, amma ana hasashen yana da alaƙa da sababbin tsare-tsaren shirin manyan matasa ko kuma wasu batutuwan doka da kulob ɗin yake kan yi yanzu. Ozain, wanda ke da asali ɗan ƙasar Morocco ne, yanzu zai koma kasuwa domin ci gaba da neman sabuwar ƙungiya bayan Real Madrid sun kusan ɗaukarsa amma kuma sun fasa. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa an samu wata magana ta fito daga bakin mahaifin yaro Yamal, inda yake cewa cikin ƙwarewa da mai da martani da kariya ga ɗansa. Yaro Lamine Yamal matashi ne mai shekaru 18 da ke jin daɗin rayuwarsa, mutane su fahimci hakan fa. Idan ɗana ya yi kuskure, ni da kaina ni ne na farkon da zan ja masa kunne in ce masa ka daina hakan, amma fa bai aikata komai ba. Ya ƙara da cewa idan wani ya aikata laifi, 'yan sanda ai suna zuwa su kama shi ko a kai musu rahoto. To amma tun da babu wani laifi da aka aikata, to babu wani abu mai girma da ya faru. Wannan jawabi ya zo ne bayan da rahotanni da jita-jita ke yawo game da halayen Yamal a wajen fili, musamman bayan ya cika.
Shekara 18, mahaifinsa ya fito ƙarara yana kare ɗansa daga masu zarginsa da abin da ake tuntuɓar shi a kai. Maganar tana nuna cewa ko da fa shi shahararren ɗan wasa ne, har yanzu iyaye na da rawar gani domin su ba shi tarbiyya da kariya. Mai sauraro, a wani rahoto da ya fito za ka ji cewa ta bayyana kuma ta tabbata cewa ƙungiyar Aston Villa na shirin aika tayin siyan ɗan wasa Alejandro Garnacho daga Manchester United, yayin da ƙimarsa a kasuwa a yanzu tana kaiwa daga Euro miliyan 55 zuwa Euro miliyan 65, amma kuma Man United na iya nema har zuwa Euro miliyan 70 ko ma fiye da haka. Wato idan Aston Villa suna son ɗan wasan, dole ne su fitar da kuɗi mai yawa, aƙalla naira biliyan 60 da ƙari idan fa aka lissafa kuɗin a kuɗin Najeriya kenan. Tabbas wannan ba ƙananan kuɗi ba ne ba. A baya Napoli sun yi tayin Euro miliyan 50, amma United suka ƙi, sun ce ba haka suke so ba. Ma'ana dai suna nufin ɗan wasan su ya fi ƙarfin wannan kuɗin, ya fi ƙarfin a sai da shi Euro miliyan 50. A nan kuma za ka ji cewa ɗan wasa Bryan Mbeumo ya yi insisting da kulob ɗinsa na Brentford cewa yana son komawa Manchester United bayan da Manchester United ɗin suka aika da tayin Euro miliyan 70. Tabɗijam. The Times ta rawaito cewa Man United yanzu suna da ƙwarin gwiwa cewa za su kammala wannan ciniki saboda shi ɗan wasan da kansa ya yi ƙoƙarin tursasawa tim ɗinsa a bar shi ya tafi, kuma Brentford na dai ɗan murɗa kai kamar ba sa son haka, amma kuma da yiwuwar in an saka musu wasu kuɗaɗen da suka fi haka za su iya sakin sa. United na neman sababbin 'yan wasa na gaba masu motsi da karsashi. Mbeumo ya taka rawar gani sosai a Brentford kuma yana da dama da ƙwarewa da ya yi fice, kuma yanzu dama ce ta bayyana domin shiga cikin sabon tsarin Erik ten Hag. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Galatasaray da ƙungiyar Napoli suna cikin matakin ƙarshe na kammala ɗaukar ɗan wasa Victor Osimhen bayan wata ganawa mai kyau da ta gudana a yau. Tsarin cinikin da aka yi shi ne za a ba da Euro miliyan 50 kai tsaye a hannu, Euro miliyan 35 kuma za a biya kafin ƙarshen shekara ta 2026. Sharaɗin da aka sa na musamman, Galatasaray ba za su iya sayar da Osimhen ba zuwa wani kulob ɗin a Italiya har tsawon shekara 2. Ana ci gaba da tattaunawa kan ƙayyadadden rabo idan an sake sayar da shi, wato sell on clause, da takara ta garanti kuma. Wannan dai abubuwa ne da suka shafi cinikayya da tsare-tsarensu. Mu dai abin da muka sani shine magana ta kusan tabbata. Wannan abin da ya bada mamaki da citta a ce ɗan wasa Victor Osimhen zai koma Galatasaray. Wannan na iya zama babban sauyi a gasar Turkiyya, inda Galatasaray ke ƙarfafa gwiwar lashe kofin gida da kuma yin fice a gasar. Eagle Star wato Victor Osimhen na shirin sauya sheƙa daga Serie A zuwa Super League, kuma labari yana nan kusa zai zo ba da jimawa ba. Stay tuned, idan an tabbatar da kammala cinikin zan kawo maka cikakken labarin da ɗumi-ɗuminsa. Nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar West Ham United sun ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan baya Kyle Walker-Peters, ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 27, domin zama sabon right back ɗinsu har zuwa watan Yuni shekara ta 2028. Wannan na zuwa ne bayan cinikin da Besiktas ke ƙoƙarin yi da shi ya mutu, wato Besiktas da su suke ƙoƙarin ɗaukarsa amma cinikin ya mutu, kuma yanzu an cimma matsaya ta baki tsakanin shi ɗan wasan da kuma West Ham. Walker-Peters, wanda ya shahara a Southampton da kuma tsohuwar ƙungiyarsa Tottenham, yana da gogewa a gasar Premier League, yana iya taka leda a ɓangarori guda biyu na baya, kuma yana da saurin motsi da ƙwarewa wajen kare ɓangaren gefe da kuma taimakawa wajen kai hari. A matsayinsa na ɗan wasan da ba ya da suna sosai a duniya, amma yana da nagarta da dogaro. Wannan sayen zai kawo kwanciyar hankali da ƙwarewa a bayan West Ham domin irin aikin da yake yi aiki ne na gaske, musamman bayan fita na wasu masu tsaron baya da suka fita da ƙungiyar. To yanzu dai ga gurbi sun samu. Manchester City sun gama ɗaukar ɗan wasa matashi wato Sven Nypan, ɗan ƙasar Norway mai shekaru 18, daga kulob ɗin Rosenborg a kan Euro miliyan 15, kuɗi kai tsaye babu ƙari. Wannan ɗan tsakiya yana daga cikin matasa mafi farin jini a Turai, kuma ya riga ya nuna hazaƙa sosai duk da ƙarancin shekarunsa. Nypan ya bayyana farin cikinsa da cewa ya cika burinsa na zama ɗan wasa a kulob kamar Man City, inda ya samu damar zama tare da ƙungiya mai cike da manya-manyan 'yan wasa na duniya. Ya kuma ce yana fatan koyar ƙwarewa daga shahararrun 'yan wasan da kuma kocin kulob ɗin Pep Guardiola, wanda ya kira kocin da ya fi kowa a duniya. Wannan sayen na nuna yadda Man City ke ci gaba da zuba jari a matasa masu haske tare da gina makomar ƙungiyar ta hanyar horar da sababbin 'yan wasa tun daga ƙuruciyarsu. Ya ga mai sauraro, a nan kuma za ka ji cewa Shahararriyar ƙungiyar nan, wato ƙungiyar Real Madrid, ta kammala kakar wasanni ta shekara 2024/2025 da wani babban nasara a ɓangaren kuɗi, inda suka samu kuɗi euro ɗaiɗaiɗaiɗai har euro biliyan 1.1 a matsayin kuɗaɗen shiga daga harkokin kulob ɗin, ba tare da ƙididdige kuɗin da suka sayar da 'yan wasa ba. Tabɗijam! Wai! Wannan nasara ya ƙara tabbatar da matsayin Real Madrid a matsayin ɗaya daga cikin manyan kulob masu ƙarko da arziki a duniya. Kuɗaɗen sun fito ne daga sassa da dama kamar irin tallace-tallace da lasisi, tikitin buga wasanni, sponsorship da kasuwanci, Champions League da kuma La Liga da suka yi participating a ciki. Wannan ci gaba ya ba su damar zuba jari mai faɗi a sababbin 'yan wasa da ci gaba da gina ƙungiya ba tare da dogaro da wai sai sun sayar da 'yan wasa ba. Real Madrid na ci gaba da nuna cewa su ne kulob mai tarin tarihi da tarin dukiya da arziki da kuma 'yan wasa.
A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa wannan ɗan wasan tsoho mai ran ƙarfe, kura kya cire gashi, injin zira ƙwaraƙwarai, wato ɗan wasa Cristiano Ronaldo, saura ƙiris ya cike ƙwalaƙwalansa ƙwaya 1000 a career ball ɗinsa, inda a kulob ɗinsa na farko, wato Sporting CP, ya zira ƙwallaye 5, ya je Manchester United ya zira ƙwallaye 145, ya je Real Madrid ya zira ƙwallaye 450, a Juventus ya zuba ƙwallaye 101, a Al Nassr ya zuba ƙwallaye 66, a Portugal ya zira ƙwallaye 171, inda gaba ɗaya idan aka tara su ya zira total adadin ƙwallaye 938. Guda nawa ne suka rage kenan mu je 1000? Saura guda 62. Tabɗijam. Kuma da irin yadda yake ƙoƙari, yana iya samun hakan kafin ya yi ritaya, musamman idan ya ci goal 30 to 35 a kakar wasannin 2025-26, wato kakar wasannin da za a fara kenan. Lokacin da gayan nan ya kai shekara 35, ta ake ta ƙare masa, ta ƙare masa. They said he was finished at 35, now he is hunting 1000 Legend Warrior Machine goal. Daga ƙarshe kuwa, idan akwai abu ɗaya da Ronaldo ya koya mana shine kada ka taɓa yankewa, kaɗan ka taɓa yi wa mafarkinka iyaka. A'a, just keep dreaming. Eh, ka ce dai God is cooking. Let us see what is going to cook. Shin zai samu damar ya kai wannan iyaka ta ƙwallaye 1000 kafin ya ajiye ƙwallo, ko kuma ba zai iya kaiwa ba? Ka sani ya kai mai sauraro, babu wani ɗan wasa a official match da ya taɓa kaiwa wannan ƙwallayen, amma gashi na Ronaldo yana ƙoƙarin kaiwa. Namu za mu zuba ido mu gani shin zai kai ko ba zai kai ba.
A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa a ƙarshe dai ɗan wasan gaba na ƙasar Cameroon, wato Bryan Mbeumo, ya zama sabon ɗan wasa a ƙungiyar Manchester United. Yana da shekara 25 kuma ya zo ne daga Brentford bayan wata kaka da ya mai ban mamaki, inda a kakar wasannin nan ya zira ƙwallaye ɗaya har ƙwallaye 20, sannan ya yi taimako, wato assist, guda tara. Jimilla dai gaba ɗaya aikin da ya a Premier, idan an tara shi goal plus assist, wato da goal da assist, goal contribution kenan, yana da 70 plus. Wannan yana nufin yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da suka fi tasiri a Premier League, duk da cewa yana buga wasa a 'yar ƙaramar ƙungiya kamar Brentford. Ana daf da ta faru ta ƙare. A nan kuma za ka ji cewa ɗan wasa Ademola Lookman ya amince da tayin Inter Milan. Yanzu haka ɗan wasan Ademola Lookman, ɗan Najeriya mai shekaru 26, ya cimma yarjejeniya ta ƙashin kansa da Inter Milan, wato shi a karan kankin kansa ya amince da Inter Milan. An kammala magana kan albashi da sauran sharuɗa yau kai tsaye a cikin wani gagarumin taro da suka yi. Maimakon ɗaukar lokaci, Lookman ya bayyana cewa Inter ce zaɓinsa na farko, duk da cewa akwai wasu manyan ƙungiyoyi da suka nuna suna sha'awar ɗan wasan. Amma fa har yanzu babu cikakkiyar yarjejeniya tsakanin Inter Milan da Atalanta, ƙungiyar da Lookman ke ciki. Inter sun gabatar da tayin Euro miliyan 40, amma Atalanta ba su yarda ba. Inda Atalanta suka ce wannan tayin fa kawai kuɗin zai yi aiki ne idan ƙungiyar da ta zo neman wannan ɗan wasa ta kasance ba ta Serie A ba, wato matuƙar ƙungiyar ta Serie A ce sai ta ƙara kuɗi. Atalanta na son ƙarin kuɗi tun da dai Inter Milan tana cikin Serie A. Suna ƙoƙarin kare kansu daga ƙarfafa abokan hamayya kai tsaye, wato in sun sayar da shi ga gida kamar sun ƙarfafa abokan hamayya ne. Idan ko hakan za ta faru, to dole sai dai a ninka musu kuɗi. Tabbata kuma ta faru ta ƙare. Ɗan wasa Noni Madueke ya tabbata a ƙungiyar Arsenal, wato an yi ciniki an gama, ciniki ya faɗa, inda yake yin wani batu yake cewa na yi magana da Declan Rice, Miles, Bukayo Saka har ma da Jurrien Timber. Duk sun faɗa min abubuwa masu ban mamaki game da kulob ɗin nan, al'adunsu, yanayin kulawa da yadda ake ji da ni tamkar gida, wato ba wai kawai kulob ba ne wannan, tabbas ahali ne, na zo gida na gaskiya. Madueke ya nuna cewa zaman lafiya da soyayya cikin tawagar Arsenal ce ita ce ta jawo hankali na ma zuwa wannan tim ɗin. Yanzu ya sa hannu a sabon kwantaraginsa na shekara 5 kuma ya shiga Arsenal Family da zuciya ɗaya tare da abokansu su Saka, Rice da Miles Michael ya shiga cikin sabuwar ƙarni na 'yan Arsenal da ke cike da buri da haɗin kai. Wani sabon ɗan wasan gaba striker na kan hanyarsa ta zuwa Manchester United. Bayan sun kammala ɗaukar Bryan Mbeumo ɗin daga Brentford, Manchester United yanzu sun fara shirin ɗaukar sabon ɗan gaba striker cikin makonni masu zuwa. Wannan sabon striker zai zama babban target ɗinsu domin cike gibi a gaba, musamman idan Rashford ko Sancho sun tafi. Me zai sa hakan kuwa ta yiwu? Fitar 'yan wasa, outgoings, zai ƙara buɗe kasafin kuɗi. Wasu daga cikin waɗanda United ke shirin sayarwa ko tura su fita sun haɗa da Garnacho, Sancho, Rashford kuma ɗan wasa Antony. Dukkaninsu na iya barin Old Trafford idan an samu tayin da ya daidai da na Manchester United ɗin. Mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar AS Roma sun kammala yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙasar Morocco, wato Neil El Aynaoui daga Lens. Cinikin ya kai Euro miliyan 23. El Aynaoui zai tashi zuwa Roma ranar Asabar don yin gwajin lafiya, wato medical, sannan zai rattaba hannun kwantiragin shekara 5. Yaron ya ce yes ga AS Roma, wannan yana nuna yadda yake da shirin sabuwar ƙalubale a Serie A. Wannan ɗan wasa mai suna Neil El Aynaoui yana da shekaru 23, kuma tsohon kulob ɗinsa da ya baro shine Lens daga ƙasar Faransa, inda yake bugawa kuma shine yana buga central defense, yana buga kuma defensive midfield, kuma ƙasarsa ita ce ƙasar Morocco. Roma fans, this is good sign. Morocco fans, are you proud of this next big move? Tell us your thought below. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Al Nassr sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar Feyenoord don ɗaukar ɗan wasa David Hancko, babban ɗan baya da ƙasar Slovakia. Wannan ciniki ya kai euro miliyan 33, wato initial fee kenan. Sannan duk wata magana ta tattauna ta baki an kammala ta. Hancko zai sa hannun kwantaragin da zai kashe har watan Jun shekara ta 2028 a Saudi Pro League, ƙasar Saudi Arabia. David Hancko ɗan wasa ne ɗan baya wanda yake buga center back, yana da shekaru 26, kuma kulob ɗinsa da ya baro shine Feyenoord. Known for ball control, strength, composure and ball. Al Nassr sun ƙara ƙarfafa gefensu a baya tare da wannan shahararren defender bayan sun riga sun mallaki Cristiano Ronaldo da Brozovic. Another big move in Saudi Pro League. Fans of Al Nassr. Shin wannan zai cike muku giɓin da kuke da shi a baya ko kuwa dai sai an nemo wani? To mu dai namu kallo ne, za mu ci gaba da zira ido da kuma bibiyar labaransu.